Alo alo Afrika, alo alo Afrika, alo alo na kira, in kun ji ni ku zo, kira ga 'yan Afirka, Afrikan mu a yau, Afrikan mu a yau, Afrikan mu a yau. Shirin ilimi da nishaɗi, labaru da taɗi, Afrikan mu a yau, Afrikan mu a yau, Afrikan mu a yau.
Yan uwa masu kallo da bibiyar tashar mu ta Africa TV 3, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da wannan lokaci, barkanku da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Afirka a Yau. Shirin da yake ilmantar da mai kallo, yake nishadantar da shi, sannan kuma shiri ne da ya tattara abubuwa da suka shafi wato kowane ɓangare na al'umma. Inda a cikin shirin akwai zango na musamman da ake yi domin 'yan uwa mata wanda Malama Juwairiya take gabatarwa. Sannan a cikin shirin, idan mai kallo yana bibiye da mu, a kowane mako mukan kawo muku watan kyakkyawan zance, kana mukan kawo muku abin da ya shafi nazarin harshen Hausa. Domin jin waɗannan zanguna da muke kunshe da su da ma sauransu, ku kasance tare da ni Umar Alhaji su da abokin aiki na Malam Harun Isa Modibbo. Malam Haruna Isa Hassan Modibbo, wanda za mu gabatar muku da shirin tare. Farkon abin da za mu fara buɗe shirin da shi a yau shine kyakkyawan zance daga bakin Malam Abdulaziz Sala Nijar.
Afrikan mu a yau, Afrikan mu a yau.
Ya ku jama'ar musulmi, wace ni'ima ta kai wannan ni'ima? Wani daɗi ya kai wannan daɗi? Wallahi sa'a ce, babban rabo ne mutum Allah ya tsawaita maka rayuwa har watan azumi ya zo ya same ka kana rai, kana raye kuma kana da lafiya. Babban alkhairi ne, babban arziki ne gare ka kai mai saurare na a hali yanzu, kai dai gare ka nake. Babban alkhairi ne gare ki hajiya ma'aifiyata, watan azumi ya zo ya iske ki kina raye, kina lafiya kalau, kuma har Allah ya baki dama ki azumci wannan watan azumin, kuma Allah ya baki dama ki aikata ayyukan alkhairai da suke a cikin wannan kwanakin. Mu diba mu ga, ba wani ƙarfin mu ba ne ba, ba wata iyawan mu ce ba, ba wani ganin daman mu ba ne ba, ba wani ikon mu ne, a'a, wannan wata rahama ce, wani taimako ne wanda Allah ya yi mana dan sabida Allah yana son mu da alkhairi. Nawa ne daga cikin 'yan uwanmu a hali yanzu nan watan azumin Ramadanan ya zo ya isko su, amma suna kwance a gidan asibiti ba su da lafiya? Nawa? Nawa ne daga cikin 'yan uwanmu waɗanda wannan watan azumin Ramadanan ya zo ya isko su, amma suna da uzuri na rashin lafiya? Suna da uzuri na rashin lafiya. Kai gaya Allah ya baka lafiya, gaya Allah ya nuna maka watan azumi ya zo ya iske ka kana raye, gaya Allah ya baka alkhairai daban-daban. Don haka ina maka nasiha, ina maka jan kunne, ina maka kaina jan kunne nima da dukkaninmu. Wallahi kada mu kuskura a ce wa'annan kwanakin na Ramadana su zo su huce haka ba mu ribanci wa'annan kwanaki ba. Duk mutumin da bai samu alkhairan da suke a cikin wa'annan kwanaki ba, mutumin ya taɓe, ya yi hasara, kuma babu wanda ya kai gare ka hasara.
Afrikan mu a yau, Afrikan mu a yau, Afrikan mu a yau.
Masu kallon mu da sauraron mu a daidai wannan lokaci a ko'ina kuke a faɗin duniya, kun saurari shirin, wato kun saurari shirin da ya gabata tattare da ɗan uwa Abdulaziz Saleh. Yanzu kuma kai tsaye za mu haɗa ku da shirin Ramadan ya canja ne, a sha kallo da sauraro lafiya.
Mu a yau, Afrikan mu a yau.
Ina muku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda aka buƙaci na ɗan yi bayani akan yadda Ramadan irin canzawar da yake ga mutane da kuma irin ibadun da mutane suke yi, musamman ma a kanmu baki ɗaya. Hakika muna farin ciki sosai da gabatowar wannan wata mai albarka, wata wanda yake wata ne da aka fi yawaita ibadu a cikinsa. Muna matuƙar farin ciki da wannan gabatowar wannan wata mai albarka. Hakika watan Ramadan, hakikanin gaskiya yana canza mu sosai wajen yin ibadu da kuma ayyuka na alkhairi.
Domin watan Ramadan idan muka ɗauka, za mu ɗauka cewa ko a kan kaina watan Ramadan yayin da ya zo abubuwa da yawa suna canzawa, tun daga abin da ya shafi ibada, yawaita ibada, yawaita tsayuwar dare, abin da ya shafi yawan sadaka da dukkan wasu abubuwa na alkhairi.
Alhamdulillahi, tasirin da Ramadan taimun, ni dai tun farko na dama azumi ba wai alfahari ba ko wani abu bai ban wahala. Kaman ranar Alhamis da Litini, alhamdulillah ko da yaushe ina ƙoƙarin yin jarraba azumi. Hatta in ina da wani lokaci wanda ma ba Alhamis ko Litini ba, nakan ƙoƙarin yin azumi kamar yadda ana kira Siyamu Dawud. To gaskiya tasirin azumi da Ramadan da taimun ni azumi alhamdulillah yana taimako na gurin ƙara lafiya da wasu abubuwa.
Ni dai a gurina abin da ya sa mun ya cancanza ni ta fannoni da dama, ta ɓangaren lafiya, ta ɓangaren siha lafiya kenan, so kuma da kuma ta ɓangaren yanayin mu'amala tsakaninka da kai da jama'a, ka zamto mutum mai haƙuri, don saboda in kana wannan ɗin shi watan azumin nan mutum zai koyi haƙuri, zai samu haƙuri sosai a cikin al'amuran shi da sauransu. So ina farin ciki, ina farin ciki Allah yadda ya kawo mu cikin watan azumin nan lafiya, Allah ya fidda mu lafiya.
Afirikan mu a yau, Afirikan mu a yau, Afirikan mu a yau.
To yan uwa masu kallo, mun ga yadda Ramadan ya kasance a rayuwar wasu. Taken shirin shine Ramadan a rayuwata. Fatan kowa zai tsaya ya duba, ya yi la'akari, ya ga wane irin tasiri azumi ko canji azumi yake kawo masa a rayuwarsa. Kamar yadda mai kallo ya sani, shirinmu na Afirka a Yau wani shiri ne shakundum wanda yake tattaɓa abubuwa daban-daban, sannan yake bin hanyoyi daban-daban wajen koyarwa. Yanzu za mu je mu ga aikin alheri. Drama ce amma kuma koyarwa ce. Kar in cika ku da zaƙin baki ko dogon bayani, bari mu ga wani saƙo wannan drama take ɗauke da shi wadda aka yi ta musamman domin watan Ramadana.
Afirikan mu a yau, Afirikan mu a yau, Afirikan mu a yau.
Komai ya tashi.
Kuma kaga ina zuwa bari in duba.
To, za ka kuma wata siyayya ne?
Akwai abin da nake Eh, bari in ga.
To shikenan ai. Duk abin da kake nema tana daga can haka.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka dai.
Barka dai.
Yau ya kasuwa?
Alhamdulillah.
Masha Allah.
Ya gida, ya iyali kuma?
Alhamdulillah.
To Allah ya rufa asiri.
Yawwa, daman maƙocinka ne na. Ka sa nan muke ɗan siye-siye.
Eh. Eh, na gane, na gane ai.
To yanayi ne ya riga ya ɗan canza. Zuwa ne daman nemi wata alfarma.
Eh.
Ina so ka bani shinkafa kwano ɗaya.
To.
In Allah ya kai mu ƙarshen wata insha Allahu za a san yadda za a yi a bayar saboda a ɗan samu a ba yara wanda za su kuma kari.
Kaga, dan Allah haƙuri za abin nan ba zai yiwu ba, zai yiwu ba.
Na'am.
Ka ga yanzu ba kaman da ba ne, al'amura sun cancanza. Idan da ne sai ka ɗauka ka bayar, buhu ma sai mu bayar. An yi abin na fi sau shurun masaki, wani ya ci ya ci kenan ba zai dawo ba. Amma haka muke haƙura tun da al'amura suka canza, aka ce idan kiɗa ya canza, rawa ma sai da canza.
Ka san fa,
To wallahi yanzu ina jin.
to ai ka san ni ma'aikacin gwamnati ne.
To wane irin aiki kake yi?
A sakatariya nake ba da fulawa ban ruwa.
Kaga malam, a dai yi haƙuri dan Allah. Eh, abin nan ba zai samu ba.
Yanzu kana nufin ba zan samu ba?
A gaskiya sai dai kai haƙuri.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Yauwa.
Ina ganin bari kawai bari in tafi da shi.
To shikenan. A sauka lafiya. Allah ya kiyaye, Allah ya tsare. Eh, to yauwa.
To shikenan. Ba komai, Allah ya kyauta. Na gode.
Yauwa, a yi haƙuri fa.
Ba komai.
Sai haƙuri, al'amuran ne suka canza. Ka san aka ce in kiɗa ya canza sai rawa ma ta canza. Haka kawai yanzu zan ɗauki kayan nan danƙara maka. Yanzu ba irin da ba ne, in da ka bayar yanzu ba za ka bayar ba. Abubuwan nan sun canza. Mutane na cikin wani yanayin hali. Dan abin da muke takama da shi kenan. Yanzu ka zo wannan ya zo ya karɓa ya tafi, wannan ya zo ya karɓa da wata rana sai in komo na yi tagumi wurin ya zama kango a dinga wucewa kuma a neman dariya. Ina ba zan bayar ba, na daina. A dinga nuna shi ana cewa ta.
Ne wannan?
Shinkafa ce.
Shinkafa. To bawan Allah, kai ma ai na ga kana da buƙata, kana da iyalin nan.
Eh, ba
Ka siya don ka kai musu ne, amma kuma ka bani.
Ba komai. Na ji ka ne a kantin da ka je kake neman a baka rance na kwano ɗaya. To ni ma kuma kwano ɗayan na saya. To don haka shi sa nace to bari in baka, saboda ni dama ina da abinci a gidana a yau. Na sai wannan ne saboda tunanin gobe. To kuma tunda kai baka da shi, ina ganin gwara kai ka je ka amfana. Allah da ya bani yau, ina sa rai insha Allah zai sake bani gobe. Ka je ka yi amfanin da zaka yi da shi.
Eh?
Ba matsala.
Kai, amma na daɗi. Ina roƙon Allah subhanahu wata'ala a cikin wannan azumi na watan Ramadana, watan da muke ciki, abin da yake bayan su salihai na yantawa, Allah ya yanta ka, Allah ya biya ma dukkan wasu bukatun ka na alkhairi duniya da lahira.
Amin ya rabbal alamin.
Na gode, na gode.
Ba komai, na gode.
Kai, Allah saka da alkhairi.
Ba Na gode.
Allah saka da alkhairi. Masha Allah.
Barka dai. Ina gajiya. Masha Allah. Yauwa.
Ya haka?
Ah, dama ina kawo ta ne. Wannan mata shida ce.
Kai a tsaya da Allah, ba nan ba ne.
Alhaji.
Ba nan ba ne.
To, nan ba gidanka ba ne?
Gidana ne mana.
Tun ɗazu nake kawowa ai, da guda biyar ma a ciki. Wannan ce ta shida.
Kai tsaya. Ni nan da ka gani ban taba iya sayan buhu ba. Ni kuɗi nake sayan kwano kwano. Ka zo ka kai makuwa, kai wahala banza, kai gumi a iska.
To ai zakka ce aka ce in kawo maka.
Zakka? Eh. Daga ina?
Shahararren mai kuɗin nan Alhaji Tage shine ce in kawo maka zakka. Guda 10 ce ma, wannan ta shida ce, zan je in ɗauko ragowar guda huɗu.
Haka aka yi?
Ƙwarai kuwa.
Allahu akbar kabira. To bismillah. Bismillah. Na baka da kaya ka kana da shan nauyi.
Ƙwarai kuwa.
Wai da gaske?
Yanzu ma saura guda hudun suna motar da ake sassaukewa a nan baya. Shine zan je in ɗauko in cika sa maka guda 10 ce.
Allahu akbar kabira. To a ɗauko shi, a ɗauko shi shikenan. Wannan al'amari kai, Allah Allah shine Allah. Ni da na ba da kwano ɗaya ga buhu 10, wannan bawan Allah ai kamata in sake neman sa in sake bashi buhu guda. Na tabbata kuma na ba da buhu ɗaya na zanga 100. Ai kai ni kamata ma in biyo kayan mu je mu ɗauko buhunan tare. Wannan aiki ai ba kai ne zaka yi shi ba.
Afirikan mu a yau, Afirikan mu a yau, Afirikan mu a yau.
To masu kallon mu da sauraron mu, da fatan an ji daɗin diraman nan. Duk dai wani mai kallo kuma ya ga cewa ya ga diraman nan kuma ya san cewa akwai darasi na musamman wanda ya kamata kowa ya ɗauka a cikinsa. Wannan shi ke nuna cewa wato ma na ƙasa malam min sadakatin, duk wani sadakar da zaka yi ba za ka kar maka tunanin ko ka bayar shi ke na tafi haka ba. Mun lura cikin diraman nan za mu ga cewa kayi mai sadaka ya yi sadaka, sannan kuma bayan sadakan ga irin alkhairin da ya zo masa a baya. Ramadan wata ce ta ciyarwa, sannan kuma wata ne na yin alkhairai da kuma yin ibada. Allah ya karɓi ladan ibadan mu kuma ya sa mu yi dan Allah. Yanzu zangon da za mu shiga na shine zango na musamman a sha kallo da sauraro lafiya.
Wanda a cikin zangon kaga za mu tattauna ne shugaban wannan tasha Malam Muhammad Sani Musa Magawata, daraktan Afirka TV 3.
Kwarai, na'am.
Malam Sani Musa, muna barka da zuwa wannan fili.
To ina muku marhaban da wannan lokaci da kuma su ma yan uwa masu kallo da sauraro, muna musu murna da zuwan watan Ramadan, watan albarka, wanda muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu da rahamansa da kuma gafaransa da kuma 'yantawarsa, yanda ya nuna mana shi farko lafiya, nuna mana ƙarshensa lafiya.
To amin ya rabbal alamin.
Muna fatan
Wai yau kamar na so in shiga zuciyar masu kallo ne.
To.
In na ce da shiga zuciyar masu kallo, kusan abin da ya kamata a ce sun yi maka tambayoyi a kai tun jiya, sai ba mu samu ganin ka ba sai a wannan shirin.
Eh.
Batun abin da ya shafi musabaka.
Na'am.
Tabbas kamar da alama wannan karon kun dage musabaka ta fito da wata sabuwar fuska, ko in ce an samu wasu canje-canje a cikinta.
Ƙwarai.
Za mu so ƙarin bayani akan wannan, sai ko mu ji batun sakamako kuma in an gama ta me za a samu.
Sosai kuwa. To dai ina ai kaɗan da na ce me yasa ba a karuwa ba, sau na ji muryar tawa ta sha ashe sai na tuna
Eh, azumin Ramadana.
Sai ka tuna Ramadan ne.
shi muna Ramadan.
Ƙwarai da gaske.
Eh, musabaka kusan dai insha Allah ina ƙara taya masu kallo murna da farawa.
Mhm.
Wanda tun jiya aka fara halaka ta farko, wanda muna fata Allah Subhanahu wa ta'ala ya datar da jama'a.
Ƙwarai. Amin.
To duk da cewa akwai wasu 'yan sanarwowi da suka makara ba su shigo ba, amma mun yi sanarwa ta kusan yini ɗaya ta rubuce da kuma Facebook, kafofin yaɗa labarai na sada zumunta duk mun sanar, kuma masha Allah mutane sun bibiya.
Ƙwarai. Mm. Sosai.
Yanda yake nuna maka ganin haka cewa lokacin da aka gama, duk da cewa muna ƙara faɗakarwa akan wannan cewa idan aka gama ka tara amsoshinka ka aje,
Amsoshinka gaba ɗaya. Mm.
Na'am.
idan aka gama sai ka turo, sai ka aiko gaba ɗaya. Za mu yi bayani akan shi.
Mm.
To yanda dai duk wanda ya kalla ya ga cewa akwai sabon salo a cikin wannan musabaka. Da mutum ɗaya za a kama, yanzu ko akwai tattaunawa tsakanin mutum biyu,
Ƙwarai. Mm.
Na'am.
wanda wannan yakan kore yani me ake ce ƙosawa da sauransu.
Mm.
Ƙwarai.
Ƙwarai da gaske.
Tunda in mutum ɗaya ne za ka iya ƙosa da sauraren shi,
Zai iya ƙosawa. Ƙwarai.
Sosai.
amma mutum biyu ne za wannan ya kawo wannan, wannan ya kawo wannan, sai ka ga abun ya ba da ma'ana sosai.
Mm.
Ƙwarai.
To wannan yana ɗaya cikin sabon salon da aka kawo.
Ƙwarai da gaske. Na'am.
Sai kuma canjin lokaci, da muna yin ta ƙarfe 10 daidai a
Mm.
Na'am.
agogon Najeriya da Nijar, 12 a agogon Makkatul Mukarrama, amma yanzu an canza lokacin ya zamanto 10:30.
Na'am. Mm.
Na'am.
Lokacin dai duk abun da za ka yi dai tarawih da sauransu dai duk an gaggama,
An gama an dawo gida.
An gama.
an dawo gida ƙarfe 10:30 an zazzauna an kalla.
Mm.
To yanzu wannan shine lokacin da muke yin shi ƙarfe 10:30.
Na'am.
Na'am.
Sai dai wanda suke ƙasashen Laraba su yi haƙuri, duk da cewa su ai ba bacci ma suke ba, dama sun
Eh, an kai su yauwa abin da na
Yauwa.
saba.
Ai ƙasashen Larabawa kusan
so in ce kenan in ka kula. Na'am. Yanzu haka Malam Harun jiya ka kai ƙarfe 2 dare baka yi bacci ba ko uku.
to ka gani, amma gida za ka samu a wannan lokacin.
Ƙwarai kuwa.
Eh.
Yauwa, lokaci ne wanda ake ɗan
To 12:30 Saudiya da ƙasashen Larabawa.
Mm. Mm.
Ai ta Ghana ina ganin ma kusan ƙarfe 9 ne ma da rabi.
Ƙarfe tara da rabi ne.
9:30.
9:30 da ma sauran masu bin
Kaga su
Su da sauran lokaci.
agogon GMT, watan lokacin Ingila da ake amfani da shi.
yauwa, yauwa, to su suna baya baya
Na'am.
Na'am, ina jin a nan mu sanar da masu kallo cewa za mu iya buɗe musu layi, la'alla akwai tambayoyinsu akan musabakan da mu samu mun yi maka su ba, amma idan suka shigo da kansu sai a gani ya kori ji.
sosai. Yauwa, eh sosai kuwa. Ba damuwa da izinin Allah.
Masu kallo, layin mu yana buɗe, za ku iya shigowa kuma ku yi naku tambayoyin.
In sha Allah. Sannan daga cikin abubuwan da aka saka, za ga kuma tambayoyin da ake yi tambayoyi ne masu sauƙi sosai, kuma akwai zaɓi.
Ƙwarai da gaske.
Na'am.
Tabbas.
In dai ka saurara darasin za ka san cewa wannan tambayan da aka yi akwai sauƙi gare ta.
Mm. Sosai, kaga tambaya ce guda ɗaya, sannan kuma ita ma amsar tana ciki, sai dai a jera ko dai ya zama A ko B ko C ko A ko B ko C.
Eh, tana ciki. A jera su a ce ka zaɓi, yauwa. To na ga da yawa sun tuttura amma ba zan faɗi.
Ko ce ba za a faɗa amsar ba ko kuma a faɗi sun yi daidai ko ba su yi daidai ba.
Wannan
A yau ba za a faɗi sun yi daidai ko ba su yi daidai ba.
Na'am.
Amma mafi yawa dai sun yi daidai.
sun yi daidai.
Ai ni tambayar ce na ga ta yi sauƙi da ya kamata a ce
Ai wannan
Ai to dama ai manufan ai ba wai
tambaya bakwai ake a musabakan nan.
yau a wahal da mutum ko nan ba a kwaɗaitar
a wahal da kai ba.
Mm.
da mai sauraro kuma a ja shi saboda ya ci gaba da kallo.
Yauwa. Abu mai muhimmanci shine ka fahimci abun da ake faɗa a cikin wannan darasi.
Yauwa.
Gaskiya ne.
Shine abu mai muhimmanci.
Na'am, to da yake mun buɗe waya har mun fara samun layi.
To bismillah.
Assalamu alaikum, barka da zuwa Africa TV.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Malam Umar, kuna lafiya?
Hajiya Hadiza, lafiya ƙalau, ya Saudiya?
Wallahi alhamdulillah, kullu amantum bi khair. Kun ji kiran sallah ma ake yanzu, sallah za a yi.
Sana'un tayyib.
Sallan azani ko?
Sallah azahar ko?
Eh, kiran sallah azhar da yake kusa gidana kusa da masallaci ne.
Masha Allah.
Masha Allah, masha Allah.
Wallahi kullu amantum bi khair, muna wa shugaba.
Wani irin masallacin harami ko?
Ke kusa da harami ne ko kuma dai masallacin?
Muna kusa da harami, ban mu da nisa, da gab da harami muke, ka san an yi rushe-rushe amma yanzu ma dai nisan ba yawa sosai.
Ah, to masha Allah, in an yi dawafi sai a samu addu'a.
Eh. A haram din Madina fa, ka san ni a Madina nake.
A Madina.
A Madina ake, to haramin Madina, masallacin Manzo sallallahu alaihi wasallam.
Eh, masallacin, eh wallahi ta ne to ku gaida malama Zuwairi na.
Na'am, jiya kin samu kallon musabaka? Kin samu kallon musabaka jiya?
Wallahi sanda aka fara yin ta ina wanke-wanke har aka gama ban abun nan ba. Ina
Ayya, to da sai in ce ko kina da neman ƙarin bayani akan abin da ya shafi musabaka?
Ai shi wanke wanke ko Malama Harira afwan.
ina kafin in zo ma na sa.
Yawwa, me
Shi wanke wanke idan ka aje shi ko da wani lokaci za ka iya koma kan shi, amma ita musabaka lokaci ne kaɗan. So idan ta wuce ki ta wuce ki kenan.
To ai ban san ka san
Kin ga da
na ji tsoron malama
sallah muka
sai ki bar
Harira za ta iya ci a maimaita ne, shi yasa ka ji na fito mata ta nan.
je wallahi kafin mun je sallah mun da kaga yanzu shirye-shiryen naku ba za mu rinke gani ba yanzu, kamar dausayin mata ma har a gama muna sallah. Sanda aka je ina ta eh
a ai an canza lokacin dausayin mata.
Yawwa.
oh yawwa, ce to kaga duk wani abun ba za mu gani ba, muna sallah.
Eh insha Allah.
Ka san yanayin Saudiya yanzu ne ma ni bacci nake ma ban san sanda kuka.
Haka ne. Ta ina ganin Malama Harira ta yi tambayan ta ko saboda lokaci.
To shikenan malama Harira, akwai tambaya ko ƙarin jawabi?
Wallahi ba abin da zan muku yare in ce kullu amintin bukai Allah ya sa mu ga ƙarshen wannan Ramadan lafiya, sai dai kuma yau in Allah da ma
Amin.
Amin.
saurara. Ina Umar ne baya nan?
Ya yi tafiya.
Eh, Umar ya yi tafiya, ya yi tafiya.
Eh, to shi kenan, Allah ya dawo da shi lafiya.
Da zarar ya dawo za a ci gaba da wannan insha Allah.
To a gaida su Zakiya da Habib.
Insha Allah za su ji.
To masha Allah.
Mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Za su ji. Mun gode sosai. Eh malam, kana magana cewa mutum ya karu ake so, ba a ba mutum wahala ba, wanda ina jin ni jiya akwai wanda suka faɗa min cewa littafi suka ɗauko da biro suke ta rubutu.
Eh, a gurguje eh. Yawwa. Na'am. Mm. Yawwa.
Ɗaukan su duk abin da suka rubuta za cewa zai yi ma a yi tambaya akan shi.
Mm.
Eh.
Ba a yi tambaya akan masu wuyan ba, amma kuma sun karu, sun rubuta kuma sun haddace.
Sai aka yi akan abu mai sauƙi.
Na'am.
To wannan yake nuna maka cewa ba ana son a ƙurar da kai ba ne akan abun da aka faɗa. Ana son ka fahimci abun da yake ciki.
A baka darasin da ke ciki.
A baka darasin da yake ciki.
Ƙwarai.
To wannan
Na'am, su ne canje-canje.
daga cikin canje-canje kenan. Daga cikin manya-manyan canje-canjen da akwai wajen ɓangaren kyaututtuka.
Na'am.
Za ga da mutum 200, 500 dai har abun da ya fi haka yawa. Amma
Mm.
Na'am.
kuma idan aka zo za a zaƙulo wanda za su samu kyau sai a ware 10 kaɗai.
Sai a ware mutum 10 kaɗai.
Sai ga abun duk da cewa abun ba wai kyautan ake so ba.
Ƙwarai. Mm.
Akwai manufan da ake so shine gane darasin da ake a ciki.
Ƙwarai.
Mm.
To daga cikin da yawa daga cikin masu kallo sun ba da shawarwari akan cewa tun da dai abun na'am.
Na'am. Mm. To ko za a mana afuwa mu amsa waya tun da. Assalamu alaikum, barka da zuwa Afirka TV.
Faddal.
To wannan waya ta katse, da fatan mai ita zai sake ƙoƙari ya lalubo mu, ba ma shi ba har da wasu masu kallo, musamman ga wanda yake son ya tambaya akan abin da ya shafi wannan shiri na musabaka, ko in ce wannan zango da muke magana akan musabaka a cikin shi.
Na ya yanke.
Idan muka dawo batun kyaututtuka, ka ce masu kallo sun ba da shawara, dama amfani irin wannan zaman masu kallo su ba da shawara a duba la'alla.
Eh. Ƙwarai.
Ko akwai wani gyara ko wani
So kaga duk idan aka yi kowace shekara za ga akwai shawarwarin da masu kallo suke bayarwa, suna ganin cewa ai da an yi abu kaza.
Mm.
So idan ka duba da farko da aka yi za ga akwai bambanci sosai sosai, abubuwa suna caccanzawa.
sai ya fi.
Ƙwarai.
A can farko fa idan aka sa na farko za a yi ma maimaici da safe, sannan tambaya kuma a rubuta maka ita a akwatin talabijin, sannan kuma a kafofinmu na Facebook da sauran duk in ma ka tambaya a baka sai a tura maka da tambaya.
Kakan wannan layin ce maka tambaya ta rana ɗaya ita ce kaza kaza.
Yauwa. To da yake abu ne darasi ne kuma musabaka, to ya kamata a ce a bi ƙa'idar musabaƙan.
A taƙaice dai yanzu. Eh. Na'am.
Ka gane? Tunda idan an yi ma abu sau ɗaya ba za a sake maimaita ma ba.
Eh, ƙwarai. A sake maimaita maka ba tunda ci gaba ake so.
Eh man, tunda idan aka maimaita ma kamar an baka
An baka amsa.
An sake baka amsa.
amsa ne.
Ƙwarai.
Mm.
To duk wannan shi ya ka rage ba maimaici, ba rubuta amsa, ba aika tambaya da sauransu. In ka kalla alhamdulillah, in ba ka kalla ba ka samu 'yan uwanka da suka kalla, wannan duk za a iya kamar da waɗansu suka yi group na musabaƙan ta musamman suna tattaunawa a tsakaninsu.
Mm. Na'am. To har yanzu dai wasu 'yan uwan sun sake shigo mana a waya, bari mu ji ko wa muke tare da.
Bismillah.
Salamu alaikum, barka da zuwa Afirka TV.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am, wa muke tare da shi kuma daga wace ƙasa?
Laminu daga Libya.
Na ji Libya, Binyamin daga Libya?
Laminu.
Ok, Malam Laminu ne?
Eh.
Malamin ɗan gida ne amma sautin nashi ya ɗan bayar da ni.
Masha Allah, da fatan dai kuna cikin ƙoshin lafiya.
Bismillah. To haka ne, Malam Laminu, me za ka yi tambaya akan shi a cikin shirin ko kuma wani ƙarin jawabi za ka yi mana?
To da farko dai zan muku fatan alkhairi da wannan watan na Ramadan da Allah ya nuna mun alkhairi insha Allah.
To mun gode ƙwarai da gaske.
Eh, insha Allah. Wata shirin musabaka ma ni ban samu kallon shi ba jiya lokacin da ina ga zuwa ma na in tara ana ida ban samu kallon shi ba, sai da wani insha Allah an sake yi shi insha Allah.
To ya yi sai dai ka tare na yau kenan insha Allahu.
Masha Allah.
Eh, insha Allah ina muku fatan alkhairi, wannan tafiya ne sosai, muna samun alkhairai tattal da ita sosai wannan tafiya gaskiya.
To, to mun gode sosai Malam Laminu, mun gode ƙwarai da gaske.
Ya Allah, ina muku fatan alkhairi.
Amin, Allah ya karɓi ibadunmu, Allah ya karɓi ibadunmu. To malam, ana magana akan
So a gurguje duk da yau na san masu kallon ba sun, ban san ko kun san da su an rage lokacin Afirka yau saboda Ramadan.
gaskiya ba mu sanar da su ba amma
Da awa 2 muke amma yanzu an rage awa 1. Shi yasa muke ƙoƙarin yin abubuwan a gurguje.
ƙwarai da gaske. Mm. Yanzu haka muna da su akan layi, ban sanya za mu yi da su, za mu amsa ne ko kuma ba su haƙuri.
Eh. A, ai, karɓo su.
To salamu alaikum, barka da zuwa Afirka TV.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Alhaji Yusuf, barka da ni.
Yauwa, barka dai, wa muke tare da shi kuma daga wace ƙasa?
Larwana daga Libya, Trablus.
Na'am, to ya azumi?
Azumi alhamdulillah wallahi ya rahama muna.
To wace tambaya ake da ita cikin shirin ko kuma ƙarin bayani?
To tambayar da dai muke so mu yi dangance da musabakar tandan mu sababbi na cikin.
Mm.
Kana ji na?
Na'am, muna jin. Ina jin ka, ina jin ka.
Kuma ɗan son ƙarin bayani don jiya ko da an ka yi ta rabi ne mun ka iske, to ba mu ɗan fahimta sosai ba.
Eh to shikenan, kamar in na fahimta Malam Sani zai maka dai ƙarin bayani.
Yanda tsarin ne yake baka fahimta ba, in an yi darasi yaushe ake yin tambaya?
Aha, eh, shine dan wuce wata 8 ko 7 haka da kamun wannan tasha.
Gaskiya ne. To na gode, insha Allah zaka ji bayani yanzu yanzu ne ma. Kuma malam kusan to ina jin ka, ina jin ka Malam Ludan.
Sannan kuma Kana wannan waƙar da ake sa, wallahi mun yi dibin ta cikin net, mun yi dibi, mun yi dibi, mun kasa samu da zamu yi ɓoye ta ko ya na ba a fara azata.
To yayi kyau insha Allah. Wannan waƙar da ake sa ta Ramadan ya duba ta anet bai gani ba.
Ayo.
Abubakar Ibrahim Katsina.
Za a faɗa maka inda zaka samu. Za a faɗa maka inda zaka samu. To malam gashi ya kamata a ce mun je mun ji Ramadan a rayuwata. Sannan kuma wannan tambaya ta wannan zan ɗan yi ƙarin bayani akan ta. A kowanne sun fara kallon Afirka TV ne ana fagen gasa.
Aiwa.
Sai suka ɗauka duk wata musabaka da za a sanar yar uwa fagen gasa ce.
Ah.
Jiya wasu sun bugo mu cewa ba ku sa musabaka da kuka rubuta ba amma kun sa mana halayen annabi. Sai ni ce to ita ce musabakar, in an gama za ku gani.
Aiwa. To ba mushkila.
To sai an yi ƙarin bayani akai, amma yanzu bari mu je mu ji Ramadan a rayuwata mu dawo.
Eh, to. To mu je mu dawo.
Masu kallo bari mu saurari Ramadan a rayuwata mu da ku, sai mu dawo mu ɗora hirar da muke yi da shi mai girma darakta. Sai mun dawo.
Afrikan mu a yau, Afrikan mu a yau, Afrikan mu a yau.
Eh, gaskiya to alhamdulillah, yanayin canjin da Ramadana yake yi gaskiya mafi aksari yawanci azumi in ya zo gaskiya za ka ga yanayin mutane an samu nutsuwa da jin daɗi da kwanciyar hankali sakamakon yanayin watan da ba azumi ba. Za ka ga kuma gaskiya mutane yawanci gaskiya ana cikin zikirai, karatun Ƙur'ani, addu'o'i da dai abubuwa dai gaskiya na ibada. Kowa yana ƙoƙari dai gaskiya daidai gwargwado ya samu falalar wannan wata. Saboda haka Allah Ubangiji ya kawo mu cikin sa lafiya kuma ya fitar da mu lafiya. Allah ya sa a shige shi a cikin nasara.
Wallahi ni a rayuwata ba na taɓa samun natsuwa, ba na taɓa samun farin ciki kamar irin yadda nake samu a cikin watan Ramadan. Dan domin idan watan Ramadan ya zo, wallahi duk inda rayuwata take sai in ji alhamdulillah, sai in ji wani babban farin ciki ya daɗa sabkowa a zuciyata. Don saboda me har ba na son watan azumi a ce har ya zo ya shuɗe. Dan ban ƙi ba da'ima a ce ma an ɗore da shi da'ima.
Eh, canjin azumi yana zo mana a rayuwata kamar ni a duk lokacin ba ni da wani ciwo wanda yake hana ni yin azumin Ramadana. Ban taɓa shan azumin Ramadana ba tun da na fara cika watan azumin Ramadana. Allah da ikonsa na samu wannan, Allah ya hore min da wannan lafiyar, ma'ana nike cika azumi. Ban taɓa tsallake azumi ba, ban cika shi ba. Eh, Allah ya bani wannan lafiyar da nike yi, amma canjin azumi muna ɗan samun shi ta wannan ɓangare akwai zafi. Duk wanda yake cikin azumi cikin zafi to yana ɗan jin nauyinsa sosai. In ba mutum mai cikakken imani ba ne ba, ba lalle ne ba ya ɗauke shi har ya cika shi ba.
Afrikan mu a yau, Afrikan mu a yau, Afrikan mu a yau.
To yan uwa masu kallo da sauraron mu, barkanmu da dawowa daga wannan takaitaccen hutun lokacin da muka je inda muka ga Ramadan a rayuwata. Za mu ɗora kai tsaye da mai girma darakta inda za mu so ya amsa mana tambayar ma Ridwana daga Libya a gurguje, sai kuma mu ji batun sakamako. Yana tambaya akan har yanzu mutane suna buƙatan ƙarin bayani akan.
Eh, gaskiya muhimmi jiddan saboda wanda ba su kalla can baya ba idan suka ga ansa ba su fahimta cewa musabaka ce, gaskiya ne.
Na'am.
Amma duk wanda yake bibiya ya san yanayin da ake musabaka. So wanda duk zai ga cewa aka yi sanarwar cewa musabaka zai jira kamar yadda
Eh.
Ake yin fagen gasa.
muke na duk sati kai tsaye
Mm.
Mm.
sai tsammani haka ake.
Da ke shi ma ya ba da uzurin cewa bai jima na ƙoƙari.
Eh, ita musabaƙan dama darasi za a yi.
Mm.
Na'am.
Za a tattauna da yadda dai ake shirye-shirye sauran shirye-shirye amma shi bambanci ne a ƙarshe za a yi tambaya.
Mm.
Na'am.
Za a baka tambaya a cikin darasin da aka yauwa sai a
Sai an koyar da kai sai a tambaye ka a cikin.
Nan take.
tambaye ka to ita ce musabakar.
Na'am.
Na'am.
Eh, to da haka yauwa ƙarshen darasi take zuwa.
Ƙarshen darasi take zuwa. Na'am. To ina jin a gurguje ka fara magana akan cewa amfani da shawarar masu kallo ta sa kamar an ƙara kyaututtuka ne ko an rage.
Yauwa. Eh, shawarorinsu yana ƙara kyautata abin da yadda ake gabatar da shirin.
To, au, idai bayaninka. Na'am, to har yanzu ga wani ya shigo da tashi shawarar, bari mu ji ko waye.
Bismillah.
Salamu alaikum, barka da zuwa Afirka TV. To, wa muke tare da shi kuma daga wace ƙasa?
Ina ga
Kai.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am, to wa muke tare da shi?
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kowa daga Albashir Abubakar daga Najeriya, jihar Taraba.
To Malam Bashir Abubakar ko Albashir Abubakar.
sautin shi yana kama da Abu Jibril.
Na'am, ƙwarai da gaske.
Na'am, daga
To faddal kai tsaye cikin shirin.
To ina muku
Na'am, ina muku barka da wannan lokaci, kuma muna addu'a Allah ya sa dukkanin ayyukan ku kyawawa a mizanin hasanat.
Amin ya rabbal alamin.
Muna jin daɗin shirye-shiryen ku. Tambaya na akan abin da ya gabata na jiya.
Amin.
Ba mu samu daman shiga ba, shin za mu iya samun ikon shiga a daren yau?
Eh.
Yanda
Ai Malam, yau mun gode.
faddal.
Wannan damar musabaka ita a buɗe take, a buɗe take.
Eh.
Yani kawai abun da shiganka a cikinta shine ka rubuta amsoshi ka aje.
Ka aje, ka aje a
Yawwa.
Ba wani rijista cewa ai bai rijista sauransu.
wajenka. Eh, shi ina jin ka san da yake akwai masu kallo saboda Allah suna kallon bai samu turo ta jiya ba, shikenan ba sai ya turo ta ba.
Eh. A zai iya shiga, sau mumkin zai iya samu a wajen wasu da suke kalla, zai iya karɓa.
Mm. Na'am.
Yani duk wanda masalan bai samu a jiya ba zai iya kalli na wanda suka rage ɗin.
Mm.
Wani ɗan uwa da suke kallo wanda suke a cikin musabaka sai ya kalla. Yanzu ga a cikin Facebook ma wasu sun yi zauren musabaka alal misali.
Na'am. Musabaka ƙwarai da gaske.
Na'am.
Mm.
Kaga zai iya shiga a ciki ya ga yadda abu yake ake tattauna abubuwa. To daga cikin abu masu muhimmanci a cikin wanda muka kawo a gurguje, na ga ana nuna mana lokacin zangon mu yayi.
Mm. Lokaci. Mm. Mm.
Eh, da muna ba da kyauta wa mutum 10, to yanzu sun kai 20.
Mm.
Amma duk da cewa abun ba ɗan yawa, amma dai
Mm. To amma duk da haka ina jin
abu ne na ɗan harzuƙa na ƙara ƙarfafawa.
Ƙwarai.
inda dama a ɗan kira mana abin da ya sauwaƙa a cikin kyaututtukan.
Eh, yauwa. To kaga yanzu alal misali daga 11 zuwa 20, da izinin Allah ko ne su daga cikin zai samu dala 50 50. In an buga a naira nawa za a
Wajen
Da yawa.
samu? Eh.
20,000 20 kenan na naira. Ko
Na'am, to kaga in sefa ne wajen jika 30 da wani abu.
jika 30 da kusan biyu haka.
In ka buga a CD.
Kaga
A sidin Ghana ka ai ina jin sai ka nemo.
sai ka nemo Ghana must go
Eh,
To amma su manyan manyan na Saudiya su in an buga a riyal za ga
ne ko?
za ka ga su 'yan
sau riyal ɗin nasu yana
Ba su yawa.
gutsili.
da ƙarfi sosai,
Amma kuma
Eh, ƙwarai.
su ga kaɗan ne.
shi ina jin wanda ya sa zuwa na ɗaya kam.
To kaga idan aka koma daga na shidda zuwa na 10 dukkan suna da dala 100 100.
Mm. Mm. Na'am.
In an buga a nawa a naira nawa
A naira za su samu
A naira kusan
za a samu?
wajen dubu arba'in
40,000 ne.
To ka gani, to haka ma in ka bubbuga dai duk kuɗin kowace ƙasa za ga masha Allah.
arba'in kenan. Mm.
Suna da yawa.
Sannan idan muka koma sama, na biyar yana 200, na 400 yana da afwan, na biyar yana 200, na huɗu yana da 300, na uku yana da 400, na biyu yana 500, na farko shi yake da dala kusan 700.
Mm. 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 Na. Mm. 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 To ai a taƙaice kusan a nan za mu dakata da jin wannan sakamako,
Yassala.
To ba damuwa.
sai kuma in Allah ya kai mu wani shirin mun sake gayyato ka sai mu insha Allahu.
Eh, za mu sake zuwa sau akwai wasu ƙare-ƙaren bayanai da izinin Allah. Mun gode, Allah ya saka alkhairi, da fatan kuma masu kallo za su ci gaba da kasancewa tare da Africa TV 3 saboda kallon shirye-shiryen da muka kawo na Ramadan, da fatan kuma suna samun gamsuwa da su.
Amin amin. To da wannan gaba ɗayan mu za mu je mu shakata da ku da masu kallo, sai mu dawo ko mu haɗu da ku a zango na gaba, sai mun dawo.
Afrikan mu a yau, Afrikan mu a yau, Afrikan mu a yau. Kanmu da shekara alamaimaita mana, Ramadan ya zo mana, alakakkarɓa mana. Barkanmu da arziki tunda an nuna mana, azumin watan bana, Allah ka riƙa mana, barkanmu da shekara. Barkanmu da shekara, azumi ya zo mana, Allah karɓa mana, barkanmu da shekara. Barkanmu da shekara, barka, barkanmu da shekara, barka, Ramadan ya zo mana, barka, barkanmu da shekara, barka, Ramadan ya zo mana. Barkanmu da shekara, alamaimaita mana, Ramadan ya zo mana, alakakkarɓa mana. Barkanmu da arziki tunda an nuna mana, azumin watan bana, Allah ka riƙa mana, barkanmu da shekara. Barkanmu da shekara, azumi ya zo mana, Allah karɓa mana, barkanmu da shekara. Barkanmu da shekara, barka, barkanmu da shekara, barka, Ramadan ya zo mana, barka, barkanmu da shekara, barka, Ramadan ya zo mana. Afrikan mu a yau, Afrikan mu a yau, Afrikan mu a yau.
To.
Masu kallon mu, an saurari shirin musabaka kenan, tattauna akan shirin musabaka wanda dan uwa director ya jagoranta. To yanzu kuma kai tsaye za mu shiga muku zango na gaba wanda shine nazarin harshe tare da dan uwa Usman Lawan Baba.
Kwarai da gaske.
To Malam Umar, Alhaji Umar Ariba, a yau kuma wannan zango namu me muke ɗauke da shi?
To Malam Harun, ai duk abin da ya gabatar yayi, amma dai ina jin bari mu yi doriya akan zaman mu da ya gabata inda muke magana akan bambance-bambance da ake samu na karin harshe akan abin da ya shafi ginin kalma.
Na'am.
Malam Usman, mun dan ba da misalai a zaman baya akan abin da ya shafi ginin kalma, inda muka zo cewa akwai wani misali da ake kira na tsani ko tsani, canjin Hausa dai. Sai na ce to bari mu hau tsani mu gudu mu bar
Na'am.
Na'am.
wannan zangon namu na nazarin harshen Hausa. Yau kwatsam Malam Haruna sai ya hau tsani ya sauko da mu ya ce mu fara ko mu dora.
To masha Allah. To abin da za a yi, ina ga mu shiga kai tsaye saboda yanayin lokaci.
Mm.
Na'am.
Abin da muka tsaya a satin da ya gabata, muna magana ne akan karin harshe, bambancin kalma da ta zo, tun da dama muna janibin da ya shafi ko in ce ɓangaren kalmomi.
Mm.
Na'am.
Ba da misalai akan wato shiya-shiya ta ƙasar Hausa ko ina da inda suke amfani da kalma.
Mm.
Na'am.
Wannan ya wuce bambancin kalma da za a ce tsani wani ya ce ma cani.
Mm.
To.
Kaga sauti ne ya bambanta Allah
Na'am.
Mm.
gafarta malam. To a nan kuma idan ka ce tsani, to su kuma mutanen da 'yan uwana ne na can arewa zan kira su ne sosai.
Mm.
In na yi Sokoto, Zamfara da sauransu.
Mm. Mm.
Su Katsina.
Yawwa, Zamfara dai da abin da ya shafi irin Sokoto.
Ko in ce Katsina. Na'am.
Mm.
Kaga sunan shi daban, ba tsani za a ce ko cani ɗin ba ma.
Na'am.
Na'am.
Sunansa ƙwaranga.
Mm. To, lalle.
Ƙwaranga kenan. Kaga kalma ta bambanta kwata-kwata.
Mm.
Babu alaƙa.
Yawwa, ƙwaranga kenan, wannan kuma tsani. Kusan ka duba saututtukan ma sun sha bamban da suke ciki, balantana ce akwai gamayya ko kuma dangantaka tsakaninsu.
Mm.
Na'am.
Kalmar tsani wanda isa ne cewa ana yin sa da ba ni sunanta da Allah.
Katako.
Katako, kwangwala, kala, kuma yanzu an ci gaba har
Yawwa, to
Ana yin na ƙarfe ba.
an fara yin na ƙarfe da na silba.
wannan kwangwala ɗin mu ai asali muke magana a ƙasar Hausa.
Mm. Eh, asali kwangala ce.
Mun san da kwangwala ake, kuma kwangwalan ma to waɗansu na ce
A yi tsani da ita a yi makara. Motar liman.
Na'am.
mata ma a'a, wato akwai abin da suke kiranta banda kwangwala ɗin.
Kala.
A'a, tukurwa.
Tukurwa.
Eh, sukan ce mata tukurwa. Za ka ga an samu abin da ake cewa ƙirgi, wato fata kenan wurin yin jakankuna da sauransu,
Mm. Mm. Eh.
Na'am.
Mm.
wadda ta ɗan huhuje, maimakon a zubar sai a yanka ta ta zamanto kamar zare ko kuma igiya.
Oh.
Na'am.
Don haka shi malam Bahaushe da ai ba shi da irin ƙusoshi na ƙarfe.
Eh, sai a yi na'am.
Na'am.
Wannan abai yake samu sai ya sanya gaɓa hawa duk kamu ɗaya,
Sai dinga.
Mm.
sai ya gicciye wani guda tsakanin wannan kwangwala ɗin guda biyu ko
Mm.
Na'am.
kuma
Kuturwa ko kala, wai ai na ɗauka kuturwa tun ɗazu ai nake ta cewa kuturwa, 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 ashe tukuru.
tukurwa. Tukurwa ba kuturwa ba, Allah ya gafarta. Eh yauwa, wannan ta za ka fara sawa sai ka ce tukurwa.
To ka ce na ɗan yi
Tukurwa.
Eh
Na'am.
rawan mutanen.
yauwa, kai ma ka yi rawar mutanen.
Eh.
To in aka sa ta gaɓa gaɓa
Na'am.
Mm.
sai ka ga ana sanya kamar misalin kamu ɗaiɗai. Ana gicciye wani shi kuma ta yadda zai zamanto mutum yana da damar hawa.
Mm.
Yana takawa.
To idan wannan ƙirgin ya bushe za ka ga ya kama ƙam baya yin motsi.
Mm.
Saboda fata ce tana jiƙe, za a ɗauko ta sai a yi ɗaurin da ita.
Wato da shi ake kama a ɗaure. Na'am.
Duk gaɓa gaɓa za a yi masa zarge a ɗaure.
Na'am.
To idan ya bushe, inda za ka ajiye shi a tsaye ka hau shi kenan lafiya lau, babu girgidi babu motsi.
Yana bushewa sai ya kame.
To ka ga tsani a gurin mutanen ku na
Mm.
Na Kano.
sirikanmu za mu ce.
Eh, shi kenan ai dai to yana jin kashi ma dai daga gida.
Eh to madalla, to kaga idan sun ce tsani,
Mm.
Na'am.
to mutanenmu abin da za mu ce da shi ƙwaranga.
Ranga.
Sannan kuma na'am.
Su tukurwa kuma su suwa ke ce masa?
Tukurwa, mutanen Kano tukurwa suke cewa maimakon su ce kwangwala.
Mm, amma ba sunan tsanin ba ne fa tukurwa.
Na'am.
Abin da ake tsanin asalin da shi shine
Abin da ake tunda daga bishiya yake fitowa mai kama da katako, amma za ka same shi saboda gwanintar Allah ya yi shi dama, wato in ka kalli abin za ga kamar dan haka aka yi shi kurum.
Dan haka aka yi shi Allah.
a cikin aikace-aikacen shi a ƙasarsu ana yin tuƙin jirgin ruwa da shi in aka mai kwangala na da
Madalla, saboda shi za ka ga ba shi da nauyi, da
Shi wannan gwangwalan kenan.
yawwa.
za ka jefa shi a ruwa za ka
Eh,
Mm.
gan shi a saman ruwa.
Ƙwarai.
Don haka wanda suka jejjera shi suka jejjera shi sai ka ga an yi masa gado-gado, za a iya hawa ma sai ga yana tafiya a ruwa saboda
ƙwarai da gaske.
Ana koyin makara da shi.
shi ma shi ne ake makara da shi.
In ji Mallam
Don haka
Motar liman, motar liman, motar liman, eh.
Alhaji Umar ya ce motar liman ko dai motar gawa ba?
eh to
Ai liman ne yake ce a sa mutum a sallace shi yasa sai aka ce to motar liman ce.
to kaji.
Ok, na'am.
Na'am, to za mu iya duba wata kalma ko wasu jerin gwanon kalmomi.
Mu ƙara duba kalma ta biyu wadda ake kiranta turba
Na'am.
Na'am.
a ƙasar Kano da gefunan su Zaria da sauransu.
Wani yanki na mm, mm,
In ka ce turba, ka ga ana tsammanin wani itace ne mulmulalle wanda ake kafa shi Ya tsaya dam.
mm, Ƙwarai.
Na'am.
Ko wani kulki da ake iya bugu da shi.
Yauwa, to ka a tukunna malam, ai ba a yi da turba ba.
Turba ya to ai ka ji turba to.
Ai turba ba ta buguwa.
To to to.
Ai girmanta ya yi nauyi.
Na'am.
Na'am.
Shi isa wato za ga a lokacin da lantarki ta zo, wannan wayoyin da ake ɗaura, igiyoyin nan na lantarki,
Mm. Na'am.
Na'am.
ai jiki ake ɗaurawa tsakanin tazara da tazara sai a ɗaura wannan.
Na'am.
To wannan shi muke kira a can ƙasashen irin su Kano a ce mata
Mm.
Turba.
turba.
Au, to shine ma'anar turba?
Turba. Amma kaga idan ka tafi inda ake fito da sun ko da sun ce ita ce asalin Hausa, sunanta cabe.
Eh. Cabe.
Cabe.
Ni fa tun ɗazu da kake magana, ni abin da nake magana akai shine turba ita ce hanya.
Cabe. To wannan shine ai faɗin da yare ike yi. Idan an ce turba, to kalma ce wadda take iya ɗaukan ma'anoni.
Mm. Na'am.
Ma'anar farko, turba ana nufin wannan gangame mai icen mai kauri wanda ake kafa shi mai uwa kamar turke amma mai kauri domin ɗaura wayoyi a sama.
Mm. Mm. To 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 to. Shikenan kam da wanda Bature yake ce ma pole waya.
In aka ce maka falwaya, to ta dawo an kuma samu wata kalmar ta biyu
Eh.
An ƙara.
ita ake nufi amma wadda aka yi mata geɓare da turanci.
To to to.
Falwaya, ai fol ɗin da waya a jikinta ai turancin ne gaba ɗaya.
Eh. Eh.
Na'am.
Eh, ƙwarai da gaske.
To shi da yake Malam Bahaushe gwani ne, zai iya ma karɓa abu biyu mai da shi ɗaya zama suna ne.
To wannan ina jin
Da haka an ka ce
Na'am.
itacen dogon yaro.
falwaya ba wayar
Itacen dogon yaro da shi aka fi ko kuma
itace. To akwai samfuri ko in ce nau'in itace wanda aka yawaita yin wannan da shi, wanda za ka samu shi ruwa bai fiye cinsa ta ƙasa ko ƙasa ba.
Itacen da ake yi. Na'am.
ƙwarai da
A dama
Yana
gaske.
irin wannan ai.
daɗewa sosai
Mm.
Eh.
kafin a ce ruwa ya ci shi ko gara da sauransu.
Na'am.
Mm.
To wannan shi muke kira cabe.
Cabe.
Don haka za ka ji idan aiki ya gagara
Mm.
Na'am.
Mm.
lokacin da aka zo ana aikin gayya sai ka ji ana ho cabe, ho cabe. Me ho cabe?
Na'am.
Asalin wannan kalma ai malam ta samu ne lokacin da shi wannan cabe ɗin baya ɗaukowa hannu ɗaya.
Mm.
Wato
Sai an yi taron dangi.
Oh, sai mun yi hannu da
wato ni yanzu kana ina jira ka gama wannan saboda ka ce cabe a zancen ka na farko, ina son tambaye ka me yasa ake cewa o cabe?
Eh, ai saboda taruwa ake yi.
Sai kuma ka zo da magana a ciki.
Ku na gaba kuna karɓa kuna miƙa na gaba da ku, na baya
eh. To yanzu to
Na'am.
suna karɓa.
saboda yanayin lokaci shi ma shirin za mu
Na'am.
Sai mu yi masa ho
masa ho cabe.
O cabe.
cabe sai mu je mu kai shi ajiye.
Eh, sai mu je mu
To
Na'am.
in muka dawo sati mai zuwa kawai sai mu caɓa shi ko mu ɗora mu ci gaba.
madalla. To Allah ya sa akwai dama da za mu zo mu sake ɗorawa ɗin.
Amin. Amin insha Allah.
Amin ya rabbal alamina.
Eh.
To yan uwa masu kallo, abin da ya sauka kenan a cikin wannan zangon namu na nazarin harshen Hausa, inda muka yi gwaji akan abin da ya shafi bambance-bambance da ake samu na kalmomi idan aka samu bambancin zango. Gaisuwa da kuma godiya ta musamman ga Malam Usman Lawan Babu wanda shi ke ta ƙoƙarin amsa tambayoyinmu a cikin wannan zango. Yanzu bari mu shakata da ku kafin mu zo lokacin kawo muku labarin duniya.
Afrikan mu a yau, Afrikan mu a yau, Afrikan mu a yau. Kanmu da shekara alamaimaita mana, Ramadan ya zo mana, alakakkarɓa mana. Barkanmu da arziki tunda an nuna mana, azumin watan bana, Allah ka riƙa mana. Barkanmu da shekara, barkanmu da shekara, azumi ya zo mana, Allah karɓa mana. Barkanmu da shekara, barkanmu da shekara, barka, barkanmu da shekara, barka. Barkanmu a yau, Afrikanmu a yau, Afrikanmu a yau.
To masu kallon mu da sauraron mu a ko'ina kuke a faɗin duniya, shirin a zangon mu na a karin harshe kenan da kuka saurara da tare da uwa Usman Lawan Baba. Yanzu kuma lokaci yayi da za mu kawo muku shirin a labaran duniya tare da uwa Hassan Rozi. A sha kallo da sauraro lafiya.
Na gode Malam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masu kallon mu, labaran duniya a taƙaice daga Afirka TV 3. Za mu kirkiri labarin namu daga ƙungiyar kula da kiwon lafiya ta duniya wadda take ƙarƙashin Majalisar Ɗinkin Duniya, inda aka zaɓi tsohon ministar harkokin waje da kuma ta kiwon lafiya na ƙasar Ethiopia Tedros Adhanom a matsayin shugaban ƙungiyar ta kiwon lafiya ta duniya, inda a hakan zai zamo ɗan Afirka na farko da zai jagoranci wannan ƙungiyar. Ya lashe ƙuri'u
33 a cikin 194, inda ɗan takararsa kuma na ƙasar Birtaniya ya samu ƙuri'u 50 a cikin wannan ƙuri'un. A cikin wani sha'anin kuma na Majalisar Ɗinkin Duniya da ta yi sanarwa cewa nan da shekaru 2050 'yan Afirka za su zamo su ne mafi yawa a cikin ma'aikatan duniya, bisa la'akari da waɗansu abubuwa da suka sanar da yawan haifafa da yawan samun samari a nahiyar Afirka, inda idan aka kwatanta su da waɗansu sassa na duniya. A hakan zai sa 'yan Afirka za su zamo kashi ɗaya daga cikin huɗu a cikin ma'aikatan duniya, dukkaninsu samari ne na 'yan Afirka. Kai tsaye za mu je tarayyar Najeriya, inda hukumomin kiwon lafiya a jihar Kaduna da ke arewacin tarayyar Najeriya sun sanar da cewa an samu ragowar kamuwa da cutar HIV mai karya garkuwar jikin ɗan adam, inda a da jihar ta Kaduna take zuwa cikin jeri na gaba-gaba, inda ta zo a na uku a shekarun baya a cikin jerin masu ɗauke da yawan masu kamuwa da wannan cutar. A yanzu haka dai a ƙoƙarin da hukumomin kiwon lafiya na ƙasar ke yi, inda suka kwatanta a da yawan masu kamuwan suna da kashi 9.2 a cikin 100, a halin yanzu kuma abin ya dawo ƙasa da kaso 2 a cikin 100. Sai kuma makwabciyarta ta jihar Kano da ke arewacin Najeriya take bikin cika shekaru 50 da kafuwa. An samu halartar baƙi, manyan baƙi daga cikin gida da kuma na waje, inda aka gudanar da bukukuwa na musamman da hawa a fadar sarkin Kano mai martaba Alhaji Muhammadu Sanusi na biyu, da kuma gwamnonin jihar Damagaram da ta Maraɗi a jamhuriyar Nijar suka samu halartar wannan bukukuwan. A ƙarƙashin wannan bukukuwan dai gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya sanya hannu akan wasu yarjejeniya da waɗansu kamfanoni guda 10 na waje da na cikin gida, waɗanda za su gudanar da waɗansu manyan ayyuka a jihar da za ta zamo jihar Kano babban birni ne wadda za a yi kwatankwaci da ita a cikin manyan biranen duniya. Sai kuma wani labari na al'ajabi inda jami'an kwastam na ƙasar Kuwait suka kama wata tantabara ɗauke da miyagun ƙwayoyi da za ta safarar da su. Tantabarar da ta zo ta sauka ne a wani gini da ke kusa da ofishin jami'an kwastam ɗin, inda nan take wani kyamara na security ya hasko tantabarar da aka gano wata jaka da aka manna mata a bayanta. Jami'an dai sun ce sun jima da sanin ana safarar da wannan miyagun ƙwayoyin da ake amfani da tantabaru ake safarar da waɗannan miyagun ƙwayoyin. Ƙwayoyin da aka kama sun kai kimanin 178 a cikin wannan 'yar jakan da aka manna mata. Sai kuma kowane irin hukunci ne za a yi ma wannan tantabarar. Ƙarshen labaran namu kenan a taƙaice. Malam Umar, na yi niyan kiwon tantabaru amma yanzu na fasa.
A'a, ka fasa. Ni ya kamata a kawo mai tantabarar da hukunci. Idan hoda Iblis ta ɗauko a jika duka, in an jika a samu ta kwankwaɗe, ta shanye. To Malam Hassan, mun gode da wannan labarai da ya karanto mana a taƙaice. In wa masu kallo, babu abin da ya rage sai gode ma dukkanin waɗanda suka dafa mu shirin kafin mu haɗa ku da Malama Juwairiya, musamman Hassan Abdulrahman da ya karanto mana labaran duniya. Sai kuma abokanan aiki Abdulrahim Hassan Tom da ke ɗaukan hoto da Ahmad Ismail mai ba da umarni, Aymanul Walid, Farid Muhammad da ke zaune akan na'urar sauti, Shahir Adam Arzika da ke kula da ɗakin watsa shiri da kuma haɗa mu da ku ta hanyar wayar salula. A madadin su gaba ɗaya da abokin aiki na Haruna Isa Lamido, ni Umar Alhaji su ke cewa ku kasance da Malama Juwairiya a cikin shirinta na Domin Ki 'Ya'ya Mata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Afrikan mu a yau, Afrikan mu a yau.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Godiya tabbata ga Allah mai kowa mai komai, sarkin adalci, sarkin da babu wani sarki sai shi, alamul ghaibi wa shahada, fa'alul lima yurid, wanda ya sake kaddara saduwa ta da ku a wannan tasha mai tarin albarka, watan Africa TV 3. Africa TV 3 dai, kamar yadda muka sani ko da yaushe, tasha ce wacce ta saba taɓo rayuwar matan Najeriya, Niger, Gabon, Chadi, Mali, Sierra Leone da sauran ƙasashe a duniya baki ɗaya. Idan mai kowa mai komai ya yarda, cikin ikonsa da rahmarsa da ƙudurarsa, zan ci gaba da rarrasi game da Ramadana kamar da muka yi alkawari satin da ya wuce. Alhamdulillahi, Ramadana ta kama. Ramadana ta kama, ya kamata mu yi ɗamara mu san cewa wata ne na ibada. To da farko dai yau darasinmu na yau ina so in jawo mata hankali, hankalin da nake so in jawo mana hankali, ina so in ja hankalin iyaye da mata baki ɗaya. Abin da ya kamata mu sani shine so tarin yawa kafin Ramadana ya kama dama kin riga kin yi tanade-tanade, ba kika zauna ba, kin zauna gidanki dama kin riga kin karkaɗe shi. Kar mu tsaya, kuskuren da muke so tarin yawa iyaye da 'ya'ya mata shine sai lokacin sallah karama tukunna kafin mu fara share-share muna gyare-gyare. Ya kamata so tarin yawa za mu samu ƙasashen Larabawa su abin da suke yi shine idan Ramadana ya kusa zaga ana fentin masallaci, ana fentin gidaje, ana cire yanan gizo, ana ciccire ciyayi, ana ciccire datti, ana daddasa fulawowi, ana gyaggyarawa, ana shirin ibada cikin nutsuwa yadda mutum zai samu nutsuwa. Ba wai ki bar gidanki da datti ba, gidan da zaki zo ki bari da datti, a zo mutane za a zo a dafa abinci kicin ɗinki da datti, kwanukanki da datti, bayan gidanki datti, ko inanki datti. A'a, dama kin riga kin gyara su, ki tabbatar da dama kin gyara su kafin Ramadana ya kama. Kin gyaggyara su dama saboda ki samu nutsuwan ibada. Domin idan Ramadana ya kama ayyuka karuwa suke yi. Ayyukan nan da suke karuwa shine ke ma ki baki da walwala a wannan watan. Walwalan shine zaki ayyukan abinci a matsayinki na iyaye, sannan a matsayinki na uwa, a matsayinki kuma na ya mace, zaki gyaran, zaki bayan gyaran gida da zaki ga su abinci, ga kuma zaki zo kina ibada, kina kwaɗayin samun lada a wannan wata. Saboda haka ya kamata tanadin ya zamanto mai ƙarfi. Sa'annan abu na biyu da nake so in ja mana hankali game da shi shine iyayen amare da ake aurowa, watan sabbin aure. So tarin yawa akwai wani kuskure da ma'aurata suke yi in an musu aure sabo da Ramadana, wanda so tarin yawa da yawa iyaye ba su san irin kuskuren da ake yi ba. Za a ɗauki 'ya'ya a aurar da su dab da Ramadana. Idan an aurar su da su dab da Ramadana, ana tafka kuskure daban-daban daban-daban wanda ba ma zauna mu fayyace ma 'ya'yanmu gaskiya. Domin so tarin yawa idan za mu aurar da 'ya'ya ba ma gaya musu ina ne yake da halacci wajen saduwa da 'ya mace, menene ake nufi da azumin watan Ramadana, menene kamewa ne daga ci da sha da saduwa da wasu abubuwa daga fetowar alfiji zuwa faduwar rana. Ba za mu gaya musu ba. Matsala ake samu so tarin yawa in aka tashi aka aurar da 'ya'ya, sai a samu mazaje suna saduwa da su da rana a Ramadana, saboda 'ya'yan za su riga gaya musu abin da ba shine ba, ke kuma ba a kimki darasin ba, kafin a ankara an cuce su. Mun taɓa samun wannan matsalan Ramadana biyu da suka wuce. Wani ne ya yi aure, da ya yi aure yana aure shikenan Ramadana na zuwa sai da ya dinga saduwa da iyalinsa a rana so 23. Ramadana kwana 23 da tsakar rana. Da ta buɗe baki ta gaya masa cewa gaskiyan al'amari ni na ji kaman an ce fa haramun ne fa saduwa da mace da rana da Ramadana. Sai ce matsaffin ma'aurata ne ba masabbin ma'aurata ba, wanda suka daɗe a aure ne su ne wannan hukuncin yake kansu, amma sabbin ma'aurata baya kansu. To mun ga wannan an samu matsala a ciki. So tarin yawa za a aurar da 'ya'ya, abin da ya kamata a gaya musu bara a gaya musu ba. Za a aurar da su a gaya musu illan, shi mijin a ja masa kunne, matar ma a ja mata kunne, a gaya mata ga abin da ya kamata ga abin da bai kamata ba, wannan duk a gyara musu. Bayan nan so tarin yawa za a samu ba wannan ba, za a so a samu suna haila suna kuma saduwa, suna tarayya na auratayya, wanda wannan bai dace ba. Shi ma kuma shiga hakkin Allah ne, dole a zauna da su a gaya musu abin da ya kamata su yi. Sannan abin da ya biyo baya shine za a zo a samu idan Ramadana ya kama, wasu abin da suka sani shine dafa abinci barkate su tara, wanda abincin ma ba sadakarsa za su yi ba, ba ba makota za su yi ba, ba ba mabukata za su yi ba, ba kowa za su ba ba. Sai ka ga washe gari abinci an ɗebe shi ana zubar da shi, ana zubar da shi, ana ta almubazzaranci da shi, wanda wannan bai dace ba. Abin da ya kamata iyaye mu mai da hankali shine, abin da ya kamata mu yi shine abinci idan za a dafa shi a tabbatar da yanayin wurin A za a samu almajirai ko za a samu wanda za a ba. Wasu suna zaune ne a wurare da wallahi ba za ka iya ɗaukan abinci ka ba mu wani ba. Wani wuraren da ake zama ma musulmai ne yan uwan juna, babu yadda ba za a iya kiran wani ya zo cikin gidanka a ce wai ya zo ya zauna yau, wai ya zo ya ci abinci tare da kai dan an fara azumin wata Ramadana ba, ka gayyace shi ba zai zo ba. Wani area da ake zama haka ake zama, kowa kawai yana fuskantar kawai al'amarinsa ne. To mu sani cewa yanayi ya bambanta daban-daban. In a irin wannan wuri kike, in a irin wannan wuri kike, yawanci bayan da zaka yi sai dai ka dafa abin da zaka ci a gidanka. In ka gayyace wasu ma su zo su ki cin abincin gidanka. Akwai mutane irin wannan. To sa'an nan in ke Allah subhanahu wataala ya taimake ki, ko kuma in Allah subhanahu wataala ya taimake mu, inda muke akwai masallatai da za a kai sadaka, akwai inda za a ba wa marayu, akwai marasa galihu da za a ba su abinci. Ki san me zaki tanada da za a samu ana sadaka da shi, a yi sadaka da shi, a ba wa waɗanda ba su da shi. A Ramadana ninka lada ake yi. So tarin yawa mu sani cewa za a gayyato mutane su shigo gida, su zo a zo a yi buɗe baki da su. Wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne. So tarin yawa za mu ga wasu su waje ma suke fita mazajen, su ga duk wanda suka samu a hanya su gayyato su zo su zauna su ci abinci da su. Mu sani cewa wata rana wata mata ta taba zuwa ta samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam mijinta ya dame ta da baki su shigo gida yau su shigo gida gobe, ta gaji da irin wayannan baki nashi da suke zuwa, ta gaji dafa abinci, ta gaji. Annabi bai ce mata komai ba, ta tashi ta tafi. Bayan yan kwanaki sai Annabi ya ga mijinta, sai ya ce mishi in Allah da zai kawo ziyara gidansu. Suka yi ta murna, aka dafa musu abinci. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo gidansu zai tafi, sai ya ce wa matar, ki dubi kofan da zan fita. Da ya tashi zai fita, ta daga ido ta ga, sai ta ga inda Annabi ya bi yana fita, ga kunamu, ga macizai, ga abubuwa marasa kyau suna ta bin Annabi, suna ta fita ta wannan ƙofar. Sai ta some. Da ta tashi sai Annabi ya ce mata, wannan abubuwan da ke gani sakamakon bako da aka yi, in ya zo gida kaka tarbe shi da kirki da abu da mutunci, idan zai fita yana fita daga gidan da duk wani masifan da yake wannan gidan ne. To mu duba mu gani, baƙi ne suka zo gidanku, ba ma baƙin a wani wata ba, a wata na Ramadana, wata mai daraja, wata mai kima, suka zo gidanku kuka ciyar da su. Wannan abincin da kuka ciyar da su din, ku sani cewa lokacin da suka tashi za su fita, suka yi murna suka fita daga wannan gidan. Mu sani cewa alkhairi da dama suke bari a wannan gidan. Sa'annan suna fita ne da masifu da yawa da suke fita daga wannan gidan. Mu sani cewa wallahi wallahi akwai alkhairi cikin sadaka da yawa, domin Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa as-sadaqatu tudfi'u al-qadiyatu kama yudfi'u al-ma'un nar. Sadaka yana yaye masifa kamar yadda ruwa yake kashe wuta. So tarin yawa mu zauna mu tattara hankalin mu wuri ɗaya. Kar ki zo ki zama an fara azumi ki tara abinci barkate, abinci barkate da mutane ba za su iya ci ba. A dafa wannan, ki dafa wancan, ki dafa wannan, ki dafa wancan. A zo lokacin ibada ki kasa tashi, a zo lokacin ibada ki kasa tashi. Ki sani cewa lokaci ne da in ya zo, ke da Allah subhanahu wata'ala ya sa kika riska wannan wata na Ramadana, wallahi wallahi kin sa kina daga cikin masu baiwa, domin so tarin yawa akwai waɗanda suka tafi ba su ga wannan watan ba. So kar ki zauna watan kawai ya zo ya ƙare miki a haka, baki tanadi komi a ciki ba, baki aiki alkhairi a ciki ba. Kayanki da kike da su wanda kika gani sun tsufa, kar ki bari ki ce sai sallah tukunna ki ɗauka ki kyautar da su. A'a, wayanda ba su da shi ba su tun wannan wata na Ramadana ba su a ciki, su samu su sa, su ma su samu su yi ibada, su ji daɗin yin ibada, ki samu ladan wannan sutura da kika bayar. A'a, abinci ɗanye kike da shi zaki bayar, ki bayar abin da kike da shi. Wasu mata masu wayo wallahi hatta gwal ɗinsu in suke da shi, a ba tsayawa suke su siya kayan ɗaki da shi ba, a Ramadana suke fitowa da shi, su siyar da shi, su siya abin da za su yi sadaka da shi, su samu lada su ma a wannan Ramadana, su yi aikin Allah da shi, su samu lada a cikin wannan watan Ramadana. Ba za ki zauna ba ne kawai kina ta jaura, kina ta tara kuɗi, kina ta tara kuɗi. Kuɗin da kike tarawa ba don komi ba ne, ba don ki taimaki kanki ba, ba don ki taimaki danginki ba, ko dangin miji, ko ki taimaki miji, ko ki taimaki ƴan uwanki, ko ki taimaki ke da kina tara kuɗi ne kawai don a nuna yau ki sa gwalagwalai, gobe jibi ki sa gwalagwalai. Kan rayuwanki ya zama irin wannan rayuwa, ki zamanto rayuwanki mai tsoron Allah ne, mai yi don Allah. Duk abin da zaki don Allah ne. Duk abin da kike, ki dinga duba mizaninki, ki dinga duba kwanciyar kabarinki, ki dinga duba hisabinki. Abin da zai zame miki alkhairi duniya da lahira shi zaki yi ƙoƙarin yin sa. Duk wani dukiya wallahi a duniya za a bar shi. Aikin alkhairi kuwa zaki same shi daga duniya har kiyama. Don haka mu yi ƙoƙarin Kwadaita da kawunanmu yin aikin alkhairi, ƙawayenmu da wanda muke zamantakewa na yau da gobe da su, mu kwadaita da su yin aikin alkhairi. Kar mu zamanto masu hana mutane yin alkhairi. Mu koya wa 'ya'yanmu ayyuka na alkhairi da zai taimake su duniya da lahira. Kar mu zauna mu zamanto kawai sai dai mu zauna, a'a, mu yi bacci, mu zauna kawai muna gindin muna ana jin wake-wake ko ana wasu abubuwa da bai dace ba. Dan girman Allah, mu mai da hankulanmu, mata, al'amarinmu abin ɗaura ƙwaƙwalwa ne. Mu zauna mu mai da hankalinmu wajen tsoron Allah da bin sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Da wannan nake cewa idan kunne ya ji, gangan jiki ya tsira. Abinda muka faɗa daidai, Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ladansa. Wanda muka yi kuskure ba da gangan ba ne, Allah subhanahu wata'ala ya gafarta mana. Ubangiji rama, Ubangiji kowa ya sa mu yi tarayyan a cikin ladan. Allah subhanahu wata'ala ya ba mu albarkacin wannan wata na Ramadana. Ubangiji rama, ubangijin kowa, ladadakin da ake samu a ciki, Allah ya sa muna daga cikin masu samun wannan ladan. Da wanda nake cewa idan kunne ya ji, gangan jiki ya tsira. Fasbanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
مثل ما أنت أحبك كيفما كنت، ومهما كان مهما صار، أنت حبيبتي.
Alo Afrika, alo alo Afrika, alo alo na kira, in kun ji ni ku zo, kira ga 'yan Afirka, Afrikan mu a yau, Afrikan mu a yau, Afrikan mu a yau. Shirin ilimi da nishaɗi, labaru da taɗi, Afrikan mu a yau, Afrikan mu a yau, Afrikan mu a yau.